Sannan kuma abu na faɗa abu na uku ko abu na huɗu kai, abu na biyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ke yi, yawan ado da kwalliya ga matansa da yawan sanya turare domin matansa sallallahu alaihi wa sallam. Baya barin jikinsa da kazanta, sannan baya barin jikinsa ba a gyara ba sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma abu na shida, wato yawan kula da aswaki, saboda ya kasance yawun da zai gudana a bakinsa wato ainihin mai ba mai wari ba ne ba. Sannan idan yana zaune kusa da mutum ba za a ji warin bakinsa ba sallallahu alaihi wasallam, sawa'un shi da iyalinsa ko shi da sauran sahabbai. Har Ummu na Aisha ake tambaye ta idan Annabi ya shigo gida menene farkon abin da yake fara yi? Tace idan Annabi ya shigo gida farkon abin da yake fara yi shine aswaki kafin komai, kafin ya fara yi wa iyalinsa magana ko ya je ya zauna da wance ko ya shiga ɗakin wance, sai da aminci tabbata gare shi. Sannan kuma abu na shida, Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yakan ɗaukewa iyalinsa kewa daidai da yin tsere da su, irin yadda ya tsere da Ummu na Aisha har sau biyu. Da farko ya tsere da ita lokacin tana karama, ta tsere masa. A karo na biyu bayan ta fara kiba aka yi tsere kuma ya tsere mata, har yake dariya cewa ni ma na rama, ni ma na rama, hazihi bitilka, hazihi bitilka. Yana nufin wannan tserewar da ne miki a madadin waccan tserewar da ke kuma kika yi mun da muka yi. Sannan kuma abu na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai kakaci. Idan an ce kakaci kamar tsokana ko zolaya ko wasa, irin ka tsokani iyalinka dan dai ɗauke musu kewa. Wata rana idan zai kirayi Aisha, a madadin ya ce mata ya Aishatu, ba zai faɗa haka ba, zai ce ya Aish. Wato yayi abin da Laraba suke kira tarhim. Tarhim shine a shafe harafin ƙarshe a cikin suna. Yakan yi haka. Wata rana ce mata ya Aish, sai ta waiwayo, ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya ce in gaishe ki. Dan murna ta ce ta sai dan sama wai menene ya fi daɗi, kalmar da ya ce ya Aish ko kuma a'a da aka ce mala'ika Jibril ya ce a gaida ni. Ta rasa wata kalma ce ta fi daɗi a ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya wasar jan hankali wato ainihin ga iyalinsa, wanda wannan darasi ne babba. Sannan kuma wato ainihin abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, akan zo da ruwa idan Ummuna Aisha ta karɓa ta sha, sai ya karɓa sai ya sa bakin shi a daidai inda ta sanya bakin ta sha ruwan, ko kuma idan tana cikin guiguyan wani kashi a cikin abinci sai ce ba ni, sai ya sa bakin sa daidai inda ta sa bakin ta sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda dan ya sa ta ji cewa eh lalle tana tare da miji. Sannan kuma abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ainihin ya faɗa cikin hadisin ya sanar da mazaje, ya ce kullu laysa min zikrillahi lahawun, duk abin da babu ambatan Allah cikin sa ya zama shirme wa la'ibun da wargi, illa an yakuna arba'a, sai dai yin abu guda huɗu ne. Abu na farko, mula'abatur rajuli imra'atahu, mutum yayi wargi ko wasa tsakanin shi da iyalinsa, matarsa kenan. Abu na farko, ta'dibur rajuli farasahu, mutum ya ladabtar da dokinsa, ya fita kilisa ya koyi hawan doki. Sannan abu na uku, wa mashi rajuli bainal gharadaini, mutum ya rinka kai kawo tsakanin itace guda biyu ko sanduna guda biyu da aka kafa, yana koyan shiga cikin runtsi saboda ko yaƙi ko jihadi zai tashi. Sannan wata alimur rajuli as-sibaha, sannan kuma da koyan ninkaya a cikin ruwa, wato swimming kenan, saboda ko jihadi zai zo. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa babai da dama da suke da alaka da wannan. Kun san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wanka shi da iyalinsa, musamman na Aisha, da sauran waɗansu hadisai masu ɗumbin yawa akan wannan. Idan kuka ɗauki wannan kuka haɗa a can kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, sai ku fita da sakamakon cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafificin magidanci. Da haka da kansa yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku shine mafificin ku game da iyalinsa, ni kuma ni ne mafificin ku game da iyalina, na fi kowa kyautata ma iyalina. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato mafifici na magidanta gaba ɗaya, kuma shine dukkan magidanta ya kamata su kwaikwayi salon rayuwarsu ta gudanar da iyalinsu a wurin shi. Zai wa ɗan adam wahala a ce koyi wani abu a wajen wani mutum na zamanin ka, ka kwaikwayi wani abu a wajen malama ne ko a wajen allaji ne ko a wajen abokin ka ne. Kila sai ka cewa dan me zan koyi abu kaza a wurin wane ko a wurin wane, amma a matsayin ka na musulmi in an ce ka koyi abu a wajen manzon Allah, to wannan abu ne wanda yake da saukin gaske ka ji cewa eh Lalle manzon Allah yana da cancanta na in kwaikwayi wato ainihin wani abu a wajensa. Ya riƙe kalma ta ƙarshe da zan faɗa mana ita ce, Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya shar'anta rayuwa ta auratayya, ya kuma kaddara ta tsakanin mazaje da mataye, da daɗi ko ba daɗi. Sanadiyar rashin daɗin ta wani lokacin daga mazaje, wani lokacin daga mata kansu. To amma dai dole a cikin rayuwa ta auratayya akwai buƙatar haƙuri mai ɗimbin yawa har kafin zaman ya iya yin daɗi. In babu haƙuri, babu abin da zai iya tafiya daidai a cikin duniya. Dole sai da haƙuri. Sannan kuma a ciki dole sai da shawartar juna. Shawartar juna wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Sannan kuma dole sai da nasihantar juna. Sannan kuma dole sai da yawa juna addu'a ta gari. Idan kin ga mijinki a cikin wani hali da kin tabbatar cewa ba haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara miji ya kasance ba wajen mu'amalantar iyalinsa, abu na farko ki fito masa da shi da sigar shawara da sigar jan hankali. Wani lokaci miji baya son nasiha a wajen matarsa, sai ce dan me zaki masa wa'azi? To sai ki bashi shawara. A fakaice wa'azi ne, amma kin sanya abin suna shawara. Ai kowa san cewa ba a canjawa tuwo suna. Dan kin canja abin suna bai nuna cewa ya fita daga nasiha din ba ko ya fita daga wa'azi din ba. Shikenan. Ko ki dabara yadda zai samu wani kaset na wani malami da aka faɗakar kan wannan matsala din da sauransu. Sannan kuma kina yi masa addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ganar da shi cewa abin da yake ba daidai ba, dan ya gane ya daina. Da haka da haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo sauƙi cikin al'amuran. Ina ganin dai a nan ya kamata in takaita saboda lokaci ya riga ya ja. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada mu duka. Abin da kuma muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أكرمك الله، Allah ya saka da alheri. Mu kuma da muka ji abin da malam ya faɗi, Allah ya arzuta mu da yin aiki da shi kuma ya zame mana dalilin shiga mu aljanna. Akramaka Allah, akwai wata tambaya da ka amsa ranar Juma'a a karatun maza na yamma game da mata masu sa kaya matsatsu, har kai magana akan abin da shafi su teloli masu ɗinkawa da sauransu. To lalle abin ya shafi maza da mata ne, amma ganin mata sun taru a halin yanzu kuma su ne abin ya fi shafa, ana buƙatan ka sake ɗan yi musu jan hankali game da irin wannan. Kuma kar makalla, ƙarƙashin wannan ina roƙa wata tela addu'a akan wannan, mace ce tela, amma wallahi ko nawa zaka bata ba za ta ɗinka wannan ba. Kuma in ka zo wa'azi za ta yi maka ce ke ba musulma ba ce, in ka ce ce ta wannan Allah ya hana, kuma duk yadda zaki ba ta ɗinka ba sai dai ki kai wani wuri. Kamar yadda kai magana cewa telolin ma bai kamata su ɗinka ba, kuma akwai teloli mata suna nan da yawa a cikin nan wayanda yawanci su suka fi ƙwarewa wajen irin wannan ɗinki. Da fatan akar makalla za ka ɗan musu bayani akan wannan.
Wato hakikanin gaskiya, sanya kayayyaki matsatsu ga mata waɗanda suke baligai su fita da su waje gaban mazajen da ba nasu ba, wannan ba wata shakka akan wannan cewa haramun ne kuma saba Ubangiji ne, tunda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin Suratul Nur: "Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna." Kada mataye su bayyana adansu sai ga mazajensu. To yanzu ko mace ta bayyana adanta akan titi ga kowa da kowa ba ga mijinta ba. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya wajabta suturce jiki gaba ɗaya a cikin Suratul Ahzab. To idan mace ta fita a cikin tsiraici, ni a fahimta ta ita tana da laifi matar a karan kanta. Kar ta ce ita yarinya ce, matuƙar ta zama baliga ai tana da laifi, alƙalami ya hau kanta. Iyayenta suna da laifi, ko waɗanda suke riƙonta in ba a hannun iyayenta suke ba, in ba a hannun iyayenta suke ba. Sannan kuma tailan da ya tufafi shi ma yana da laifi, domin ya yi abin da ake kira at-ta'awun alal ismi wal udwan, taimakekeniya akan saba ma Allah, taimakekeniya akan ta'addanci. Allah madaukakin sarki kuma ya ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab." Ku Yi taimakekeniya da juna akan aikin da'a da kuma dukkan wani aiki na tsare dokar Allah, amma kada ku yi taimakekeniya da juna alal ismi wal udwan, wato akan duk abin da yake saɓon Ubangiji ne da kuma ƙetare dokarsa. Saboda haka gwargwadon yadda mutum ya nesanta kansa daga kowace irin taimakekeniya wajen saba wa Ubangiji, gwargwadon yadda ya hau tudun mun tsira. Amma gwargwadon yadda mutum ya ce zai shiga taimakekeniya wajen aikin barna, shi yana ganin ai sana'a yake ba shi ya sa kayan ba, tana ganin ai ɗinki take ba ita sa kayan ba, to gwargwadon adadin kayan da ta ɗinka, gwargwadon kuma yawan fitar da aka yi da su a fili aka nuna tsiraici ɗin aka saba wa Ubangiji, gwargwadon zunubin da ita ma za ta samu a gaban Allah ranar tashin kiyama, ko zai samu idan telan ya zama namiji ne. Da haka lallai wannan baiwar Allah da suka ɗauki wannan mataki, abin da ta yi daidai ne, kuma ta ba da misali na mace musulma ta gari yadda ya kamata ta kasance. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya sanya mata albarka a cikin sana'arta.
Akarmakalla, wannan ce take so ta musulunta, amma kuma uwayenta suka ce za su tsine mata, har ma an ce yanzu haka tana nan masallacin. Wani shawara wai za ka bata, ya za ta?
Shawarar da zan bata, ta musulunta yanzu yanzu, kar ta tsaya ta ɓata lokaci. Tsinewar iyaye ba abin da za ta yi mata. Kawai ta furta kalmar shahada yanzu yanzu nan, kar ma ta tsaya, dan iyayenta sun tsine mata ba abin da zai mata wannan. Sun ba ta yawon bakin su ba tare da komai ba, ba abin da zai faru. Za ki gani ba abin da zai faru gare ki sai alkhairi da izinin Allah. Da haka in tana nan kawai ta shirya ta karɓi kalmar shahada, shine abin da ya fi alkhairi gare ta.
Akarmakalla, tambayar mu na farko shine mai wannan tana cewa ta karanta a cikin wani littafi wai mai suna Dausayin Ango da Amarya cewa idan mutum ya sadu da matarsa a ranar lahiya ko darensa, to ɗan zai zama mai zubar da jini. Hakan nan kuma idan mutum ya sadu da matarsa a lokacin sallan walaha, tsakiyar rana kenan, wai ɗan zai kasance mahaukaci. To wayannan, akarmakalla, maganganu akwai nasi ne a cikin Alkur'ani ko hadisi?
Wannan duk ƙarairayi ne, duk ƙarairayi ne. Ko shakka ba na kan cewa mai littafin ƙarya yake.
Wai da kuma laraban ƙarshen wata duka.
Wallahi duk ƙarya ne.
Na'am.
Duk ƙarya ne wallahi tallahi. Ba kowane littafi ko gani za ku saya ba. Abin da ke tabbatar da littafi ingancinsa shine waye ya yi shi. Mutum ne wanda iliminsa ya nuna ko mai karambani ne kawai. Ina ga yana da kyau mu lura da wannan. Ta iya yiwa wanda ma can ba mai ilimi ba ne kuma ba mai kyakkyawan niyya ba ne, ya zo ya kwakwa babu cikin littafi ya bai mutane su saya, wani kawai kuɗi yake so samu. Ta iya yiwa wani mai kyakkyawan niyya ne amma kuma iliminsa bai nuna ba, ya zo ya rubuta kawai abu bisa ga ƙarancin sani ya bai wa mutane da ya cikin halaka. Na ga wani littafi a nan ma masallaci ga nan wani mai hoton makara a jiki. Wannan littafin baya da amfani. Akwai hadisai na ƙarya masu ɗumbin yawa a jiki. Ina ganin mai littafin ya kamata ta sake tace shi, ta nemi malamai su tace mata shi, amma dai wannan littafin baya da amfani. Na ga waɗansu daga cikin sun sai shi, wani littafin mai hoton makara.
Rabon gado a sauƙaƙe kenan.
A ba na rabon gado ba ne ba, yana magana ne akan mutuwa ko lahira ko mene.
Na'am. Da shi ma
Akwai hadisai na ƙarya mai yawa a ciki. Saboda haka ya kamata a yi hattara a kai.
Wai malam, gaskiya ne mace idan ta
Sannan kuma su masu sayar da littafi za mu yi musu kashe ne. A hakikanin gaskiya ba za mu amince mutum ya zo ya ta sayar da littattafai na ƙarya da kuma littattafai na mafarki a nan gurin ba. Ya kamata lokacin da mutum zai kawo littafi ya sayar, ya tuntuɓi hukumar masallaci, ya nuna irin littafi, a ga cewa sahihi ne wanda mutane ba za su cutu ba ta fuskar addini in sun saya. To sai mu a bari mutane saya, domin duk abin da aka saya a nan za a ɗauka cewa akwai amincewar malaman da ke nan, wanda su yawanci wanda suke zuwa ɗin kawai kasuwanci su ya kawo su. Ya kamata kuma su tashi su masu tsoron Allah, dan mutum ya yaɗa wani abin da ya ƙunshi shirka ko bid'a, to ya tabbatar fa kasansa na wuta yana jiran sa ranar tashin kiyama, gwargwadon yadda ya yaɗa abin da yake na barna ne. Ya kamata a hattara.
Haka na makala, wai gaskiya ne idan mace ta yi sallah babu socks a kafanta, sallar ta ɗin bai karbuwa?
A ba gaskiya ba ne ba.
Na'am. Haka da makalla, wannan tana cewa ta ji ka ba da fatawan ya halitta mata musulmi su yi wato salon, su buɗe wajejen salon domin su yi wa 'yan uwansu mata irin wannan. To kuma ta ji waɗansu malamai suna cewa sa wani mai ne ko ina jin relaxer wai Yana canza yanayin ainihin halittar gashin ya mai da shi wani kala daban. Sun ce wannan ɗin haramu ne canza gashi ɗin. To kuma shi sai da wannan ɗin ne za a yi shi, don har wata za ta buɗe saboda wannan ɗin aka hana ta.
A idan ya canza shi ai baya dawwama a haka, kawai zai sa gashi ya laushi ne, kuma da an zo an jika shi da ruwa an yi wanka sau biyu sau uku kuma ya sake komawa da yake da. Ba wani maganar canza halittar Allah ne. Inda zai zauna permanently a haka shi kenan, amma abin da an yi wanka kuma zai sake koma yadda yake da mai kuma wani batun.
Akaramakalla,
Ci gaba, ci gaba.
Akaramakalla, wannan tana tambaya game da irin ƙananan hijaban nan da ake sawa ɗan ɗul haka ɗin nan, kusan dai shi ma kaman ado ne tunda bai rufe ko ina, san ɗan kan ne kawai yake rufewa. Shi menene matsayin irin wannan hijabi? Shi ma ya shiga layin hijabai da ake faɗi na shari'a ne?
A ba daidai ba ne wannan. Wannan wani ɗan hijabi kamar an san miki, wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ki sa wadataccen hijabi na Allah da Annabi.
Kuma tana tambaya a kai irin idan mutum zai yi aure ɗin nan, akan buga hoton mijin da matan ana nunawa a TV, ana gayyatan yan uwa musulmi zuwa ɗaurin auren wance da wane, ana nuna su a TV ɗin nan. Shin menene matsayin nuna su da ake yi a TV ko kuma a buga a takarda kamar irin wannan da ake yi?
Shi ma ba daidai ba ne. Duk ba daidai ba ne ba waɗannan. Duk ba daidai ba ne ba. Kuma idan mutum ma dai yana da kishi bai kamata ba kawai kai ta sa mata a talabijin mutane suna ta kalle maka ita. Tun da dai ba hijabi take sa ba da safar hannu da komai da komai, ado za ta yi sosai ta sa kaya masu kyau. To ai ba daidai ba ne ba wannan. Sannan kuma wato sakacin mai yana da yawa ko abin ya wato an halatta wa mutane kenan kamar shi angon da amaryar ma sa iya haɗa jikinsu su ɗauki hoto haka kafin a dan a sa a jikin ko kalanda ko na waɗannan duk kurakurai ne gaskiya, ya kamata duk a nisance su, ya kamata a nisance su.
Aka raba kalla, wadda tana so ta ja hankalin iyaye mata, wato ita dai uwarta ce ba ta son ta, kuma ta yi mata duk biyayyen da ya dace, kuma ba ta san abin da ta yi ba har ta haɗa ta da mahaifinta. Ya yi mata magana ta ce ita ba wani abin da ta yi mata, amma kuma ba ta fuska, kullum tana cikin fushi da ita. Ita kuma wannan ɗin shine babban damuwanta nan duniya, kamar yadda ta rubuta.
Za ka ta lallacin da har ta ja hankalin da ta abin nan, ta dawo a hankali a hankali, yau da gobe yau da gobe za ta huce a hankali a hankali. Ke dai kace gajiya, ai Allah ya san cewa kin dawo kina son ku shirya ke da ita. A hankali a hankali za ta dawo da izinin Ubangiji.
Akar makalla, ni dai mai gidana ne kamar yadda ta rubuta, in ya fita tun ƙarfe 7 sai duk masu yawon, wato masu hira da masu sai da shayi da sauransu sun tashi kafin ya dawo gida.
Amma dai bai kyauta ba. Ya kamata mutum a ce yana dawowa cikin iyalinsa da wuri, shi ma kansa zai fi samun hutu, ka yi wadataccen barci kafin a ce asubahi ta yi. Ba daidai ba ne ba mutum ya je da a waje. Sai dai kuma ki tambaye shi ki ji ko in kina masa wani laifi ne da yasa yake dadewa a wajen. In har ba kya masa wani laifi to bai kyauta ba. Allah shi kiyaye.
Amin. Wai kishiya da kishiya ne, wato ba sa zaman lafiya sam, babu shiri tsakaninsu, ko magana ba sa yi, har ma mijin ma ya raba musu gida, amma duk da haka yanzu tsawon shekara guda ko magana ba sa yi da junansu. Wani irin nasiha za ka yi musu akai ya karmakallah?
To wannan dai da sai hakan ai har mun gani. Duk shekara sai an yi nasiha akan masu gaba, masu wanda ba sa magana, abin yana da ban mamaki. Wai kun ɗauka cewa duk maganar aljanna nan da ake labari ne ba gaske ba ne, maganar wutar nan kawai duk tatsuniya ce. Wutar nan ba tana nan kuma wallahi za a shiga cikin ta. Da duk wanda ya barna aka ce masa kaza ki gyara zai shiga ciki. Na haka ya kamata ku yi hattara. Menene za a zo a yi ta gaba a ce ba za a yi magana da wancan ba, wancan ba za ta yi magana da wancan? Wannan ba daidai ba ne ba. Ba ta aka yi dole sai wane ya zama abokina ba, ko sai wancan ta zama kawarki ba, cewa kullum ku yi ta magana ko kullum ku hira. A'a, gaisawa ta yadda ba a gaba. Ita ko gaisawa ba a gaba, bayan kwana biyu bayan kwana uku a gaisa ya isa. Ba ta aka yi komai naki na duniya sai kin faɗa mata ba, ita ma sai ta faɗa miki ne. Wannan sai da wanda ku zo ɗaya kuke yi. Ka iya ganin mutane bakwai uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma ka samu waɗansu mutum biyu ta su tafi kulluwa da juna suna shiri su biyan shirin da ba sa yi da sauran, sai ka ce ta mai wannan daban a cikin rayuwa. To ba a cewa wai dole sai ka yi mu'amala da mutum, ita mu'amala daban.
Amma gaisawa da rashin gaba shi wannan daban. To wannan shine muke magana akai. Da haka ya kamata ku gane. Tambayar ƙarshe ko?
To, tambayar ƙarshe ita ce tana cewa sai da ta wuni da azumi, lokacin shan ruwa ne, sai bayan ta sha ruwa sai ta fahimci cewa al'adar ta ya zo. To bata sani ba kafin ta sha ruwa ne, a'a bayan ta sha ruwa ne, ya matsayin wannan azumin nata?
To an yanzu ba ta tabbas. Mafi kyau shine bayan azumi sai ta rama guda, ta rama wannan yinin, ta rama shi wannan yinin cikin azumin da za ta rama don ta fitar da cikin kokonto. Da yan ba haka ba za ta yi ta yin kokonto. Abin da ya kamata kenan ta yi. Allah shi taimaka mana.
Sai wacce take cewa haka makalla tana so ka taimaka mata da addu'a Allah ya bata miji na.
Wannan tana neman ƙarin bayani game da yin sallah da safa, tsayuwar namiji da mace a cikin sallah. Ta fuskar hadisin manzon Allah, manzon Allah bai bambanta ba. Sannan ba lallai ba ne sai mace ta sa safa. Abinda ake so da ya kafa ta tana rufe, kuma kafa ta za ta iya zamantowa a rufe idan ta sassauta zananta, ko ya ta dan kwanta zananta ta sassauta shi sauka kasa, shikenan sai ta sallah ta haka, ba wai sai ta sa safa ba. Sannan muna da sanarwa kamar haka. Sanarwa ta farko, na ba da sanarwa tun shekaran jiya a wurin karatu cewa da kara kenan, kuma ana buƙatar taimako a haɗu a masallacin ƙarfe 10. Mata ne zalla ba namiji, mata zalla za su haɗu a nan ƙarfe 10 na safe ranar Alhamis ga waɗanda suke sha'awar kai wannan ziyara. Kuma dai abinda ake buƙata na taimako wajen marayu kun sani, ko dai buƙatar kayan abinci ko kuma agoge, a wanke agoge, ko a wanke ko da ba a goge ba, ko a wanke agoge gaba ɗaya. Zai fi kyau ya zanto a wanke agoge a sasu a cikin leda sai abin nan. Kila kwa iya kawo tun gobe, tun da gobe za mu yi tafsir na mata, za mu karasa surar da muke ciki, za mu karasa ta gobe dan Allah ya kai mu. To ziyara ta farko ranar Alhamis, ziyara ta biyu ranar Asabar, ziyara ta biyu ranar Asabar, ranar Alhamis ƙarfe 10, ranar Asabar kuma wato ainihin shi kuma za a kai asibitin yara ne, asibitin yara ƙanana ranar Asabar, a ranar Lahadi kai, ranar Lahadi, ranar Lahadi. Waɗannan ziyara guda biyu, ta ranar Alhamis da ta ranar Lahadi, dukkaninsu za a kai su ne ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 10 na safe ga mata zalla, mata zalla banda maza, maza su ranar Laraba ne kadai. Sannan kuma idan Allah ya kai mu yau da daddare ƙarfe 1 ne za mu fara sallah ta tahajjud. Yau da daddare ƙarfe 1 za mu fara sallah ta tahajjud a nan masallacin. Kuma ka'idan zuwa sallar tahajjud ga dukkan mace, ga dukkan matar da za ta zo sai ta nemi izinin mijinta, in ya ba ta izini sannan ta zo, in bai ba ta izini ba za ta zo ba. Sannan sai ta nemi izinin wakilinta in ba ta da miji, mahaifinta ko wanda take hannunsa. Sannan yadda muka sha yin nasiha, duk waɗanda suke da yara ƙanana waɗanda kila za su kada su su galabaita saboda taron jama'a ko saboda sanyin asubahi, da Allah su rinka yin haƙuri suna yin sallolinsu a gida, ya fi musu alkhairi sama da su matsantawa kansu cewa sai sun zo nan sallah. Su rinka yin haƙuri suna sallolinsu ga waɗanda suke da yara ƙanana. Sannan kuma mu sani cewa ibada ce, da haka duk waɗanda za su zo su rinka zuwa cikin ladabi da kaya na addinin musulunci. Sannan 'yan mata ƙanana su zanto masu girmamawa da mutuntawa ga manyan mata. Za ga waɗansu ɗin wato kamar sun zo ne don su yi rashin kunya, ko da wurin saho aka ce ku tsaya nan wurin, sai ka suna faɗa mata wasu sun girme su maganganun da ba su dace ba, waɗansu ma sun haife su amma su rinka faɗa musu baƙaƙen maganganu irin wanda ba su dace ba. Da haka da Allah a yi hattara game da waɗannan al'amura. Sannan duk waɗanda suke da addu'a ta fatan alkhairi, muna fatan Ubangiji ta Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Waɗanda
Aka yi tambayoyin ko kuma rubutu ne bai yi kyau ba, ko kuma tambaya ce bata yi ma'ana ba. Don haka duk wacce bata ji ba tambaya ta
mu za mu rufe tafsiri na mata, saboda an riga an shigo goman ƙarshe, zai wahala hada abubuwan da yawa har lokaci guda. Daga gobe za mu karasa suratul Tauba, shikenan sai mu rufe.
Sannan kuma ba jawabin da zan yi gobe a wajen rufa insha Allah. Sai mai addu'a dukkan waɗanda suke da bukatu na alkhairi Allah shi biya musu. Masu neman aure Allah shi ba su mazaje na gari. Su mazajen da suke bukatan aure Allah shi ba su mataye na gari. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka da alheri.